صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. ومكروا مكرهم وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله. إن الله عزيز ذو انتقام. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإسلام، حمدا يليق بجلاله وسلطان قدرته. الحمد لله الذي خلق الخلق كله، ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله، ألا وهو محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wadda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da manufarsa ya nufe mu da kaiwa wannan yammaci na Alhamis, wadda yake 20 ga watan shida bayan hijira ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447. Ta daidai da 11 ga watan 12 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba A daidai wannan munasaba muna karanta littafin Allah Alƙur'ani mai girma, fasarta shi bisa ga turban yadda magabata suka fasarta a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya Allah ya azurta shi da kafa wannan ƙungiya ta wa'azi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba mu gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ‘yan uwanmu da suka rigaye mu da imani baki ɗaya, Allah maɗaukin sarki ya yafe musu kusakuransu. Wanda muke raye daga kan kalifansa na farko Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da wanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora daga national zuwa rassa, da mu mabiya mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, muna roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. Alhamdulillah, mun manta ba muna nan dai a cikin suratu Ibrahim. Sati da ya gabata mun tsaya akan aya wato 41, da Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana irin addu'o'i da Annabi Ibrahim alaihi salam yayi, yana cewa ya Ubangiji ka gafarta mini da iyayena da waɗanda suka yi imani wato har zuwa ranar da za a yi sakamako. A yau a darasinmu na 164 za mu tashi. Allah Maɗaukakin sarki ya fara cewa
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Allah ya ce
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
No. Allah yake gaya mana cewa wala tahsabanna Allah, kai mai sauraron Alƙur'ani da wadda suka gabata da wadda ke yanzu da ke wadda suke zuwa, la tahsabanna, karka yi tsammanin cewa ghafilan Allah madaukakin, la tahsabanna Allah ghafilan, karka zaci Allah madaukakin sarki ya rabkana amma ya'malu zalimi ko zalimun, game da abin da azzalumai suke aikatawa a bayan ƙasa. Ay la tazannanna ya Muhammad, ya manzon Allah, karka zaci cewa annallaha sahi an af'ali zulma, karka zaci cewa lalle Allah ya rabkana ne game da ayyukan da azzalumai suke aikatawa. Fa inna sunnatallahi imhalun usat, sunna ta Ubangiji yakan jinkirtawa waɗanda suke masu sabo, summa ya'khudhuhum akhzan azizan muqtadir, sannan sai ya musu kamo kamo na wanda yake mabuwayi mai iko. Qala Maimun bin Mihran, Maimun bin Mihran yake cewa haza wa'idul lizalim, wannan narkon bala'i da azaba ne ga wanda yake azzalimi, wa ta'ziyatun lil mazlum, sannan kuma ta'ziya ce wanda yake ko kuma buwaya da ɗaukaka ce ga wanda aka zalunta. Sai Allah ya ƙara ce mana innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhassu fihi al-absar. Allah madaukakin sarki sai ya ce yana jinkirta musu ne zuwa ga ranar da ainihi idanu za su kaskanta. Innama yu'akhiruhum liyawmir rahabi, dan Allah yana jinkirta musu ne su waɗanda suke usat. Allah yana jinkirta musu ranar da ake cikin firgici, tashkassu fihi al-absar min al-faz'i wato wal hala'i, lokacin da idanu za su kaskanta ga rana wacce take ta firgita. Fatazallu maftuhatan mabhutan menene mahmumatan la taqridu la tadarifu wala tahtariku, ranar da idanun ba sa motsawa, ba sa ɗaguwa su ga wani, suna kaskance.
Abu Sa'ud yake cewa tabqa absaruhum maftuhatan, idanun za su wanzu a buɗe, la tataharraku, ba sa motsawa, ajfanuhum, wato makyaftansu ba sa motsawa, min hauli ma yarawna, saboda ganin abin da suka gani na tashin alkiyama na haɗuwa da aka yi. Sannan bayan haka ya ce
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Muhdi'ina muqnisi ru'usahum, suna nan wato a gaggauce, sannan kuma suna sunkuye da kayukansu, yani musri'ina la yaltafituna ila shay'in, wato rafi'ina ru'usahum, ba sa juyawa, suna gaggawa, ba sa juyawa ga wani abu, kuma ba su ɗaukaka idanuwansu ga wani abu, ma idamatin nazar, tare da dawwamar da ainihin kallo. Qala al-Hasan: wujuhun nasu yawma izin, fusakan mutane a wannan rana, ila sama'i, suna sama ne, la yanzuru ahadan ila ahadin, ba wanda zai kalli kowa, kowa ya daga idonsa sama kawai, batun ka duba wani ma bata taso ba. La yartaddu ilaihim tarfuhum, makyaftansu ba sa dawowa, ai la yatarifuna bi ayn bi uyunihim, ba sa motsa makyaftan idanuwansu, min al-khawfi, saboda tsoro, wal jaza'i, da firgita. Sannan wa af'idatuhumul hawa, sannan ga zukatansu suna ainihin wofantance.
أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Allah ya ce wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azab, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka gargaɗi mutane wato ranar da zai zo musu, ma'ana ranar azaba da za ta zo musu. Ay khawwif ya Muhammad al-kuffar min hawli yawm al-qiyamah, ka tsoratar da ainihin al'umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama game da ainihin haɗuwa da za a yi na tashin kiyama. Hina ya'tihimul azabu shadid, yayin da azaba mai tsanani za ta zo musu. Fa yaquluna, sai su dora cewa, fa yaqulu allazina zalamu, wayanda suka zalunci kayukansu za su dora cewa rabbana, ya Ubangiji, akhrijna, akirna ko ila ajalin qarib, ka jinkirta mana mai ya Ubangiji zuwa wani lokaci makusanci. Aifa yatawajjahu zalimuna yawma izin ila Allah, ranar azzalumai za su fuskanci Ubangiji bil raja'i, da tsammani, ya kuluna, suna cewa ya rabbana amhilna, ya Ubangiji ka jinkirta mana, ila zamanin qaribin, zuwa wani lokaci makusanci, lanastadriku ma fata, za mu riski duk abin da, ma'ana za mu zo da abin da duk muka rasa can baya. Yanzu za mu gyara, muna nan tafiya Ubangiji, in dai ka da mu za mu yi gyara. Najib da'awataka, za mu amsa kiran naka da muka ƙida can. Wa nattabi'ur rusul, za mu bi manzanninka da muka bijire musu da can. Ai najib da'awataka lana ila al-iman, kiran da ka mana zuwa ga imani za mu amsa. Wa nattabi'i rusulik, za mu bi manzonka fi ma ja'una bihi, duk abin da manzannin suka zo da shi za mu zo maka shi, ma'ana za mu amsa maka. Kaga fargar jaji kenan, fargar da ba za ta yi amfani ba. Ana farga daga nan duniya ka gane kuskuren ka gyara, sai Allah ya amsa. Amma in dai aka je ranar tashin alkiyama, al'amari ya riga ya babu wani ragowar abin da mutum zai faɗa kuma a saurare shi, don an riga a masa. Awalam nu'ammirkum fi ma yatazakkaru man yatazakkar, ko cewa ba mu rayar da ku ba a daidai yanayin da mai tunawa zai tuna. Ka yi shekara daga 1 har zuwa 70, 60, 50, 80, wani ma sama da haka, amma duk baka tuna ba, baka gane cewa lallai akwai abin da zai faru nan gaba, cewa za ka mutu kuma za a yi tashin alkiyama ba, sai yanzu al'amari ya kwaɓe, ba wani wanda zai saurare ka. Sai Allah ya ce awalam takunu aqasamtum min qablu, wai da can ba ku rantse ba ne baya, malakum min zawal, ku sani fa ba ku da mai gusar da ku daga wannan musiba, kuna nan ciki. Ay yuqalu lahum tawbikan, ana faɗa musu wannan dan kunyatarwa, wa tabkitan, da kuma sanya su Kuka ko ihu. Alam tahlifu annakum baquna fi dunya, ba ku rantse ba da can kuna nan a duniya, la tantaqiluna, ba za ku tafi ba, cewa ai cewa kuka yi duniyar ma ba za ku batta ba, ila daril akhirah, ba za ku je gidan lahira ba, ba ku faɗi wannan magana ba. Wal muradu inkaruhum lil basi, wannan musu da suka yi na tashin alkiyama a nan duniya, ana ce za a tashi, za a haɗu, za a je wajen matattara, duk ba su amince ba. Wasakantum fi masakinikum.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Allah ya ce wasakantum fi masakinin lazina zalamu anfusahum, kuka zanna a gidajen da waɗanda suka zalunci kayukansu. Ay sakantum fi diyari zalimina, kun zanna a gidajen waɗanda suke azzalumai, ba'da an ahlaknahum, bayan mun halakar da su. Ha, daman duniyar kanta ba wayansu ba ne a gurin. Ko a yanzu in kaga kayi gini kan gidan wani ka gina, tana na sayi fegi, sabon fegi ko to ba sabo ba ne. Waye san iya gawar da take gurin sai Ubangiji. Waye san iya wadda suka zanna gurin sai Ubangiji. Tsohon fegi ne, domin wa'insu sun zanna kamun ka zanna. Don haka ashe kenan duk inda kaga ka zanna akwai wa'insu wa'inda suka zanna gurin. Sai ce to kuka zanna a gurin wa'inda suka zanto azzalumai bayan an halakar da su. Fa halla i'tabartum bi masakinihim, wai me yasa ba ku sanya lura da ainihin zaman da suka yi ba? Gashi su ma sun shuɗe sun wuce. Ai tabayyana lakum bil ikhbari wal mushahada, ai an baku labari, ya bayyana muku, an baku labari kamar yadda ake ba mu alqur'ani wal mushahada, wa'ansu kuma suna halarci aka yi abun. Yanzu wayanda suka saba wa Allah a zamanin Annabi Nuhu misali, suka saba masa, wa'ansu kuma suka bi su. To wanda suka bi Annabi Nuhu ɗin nan fa sun ga yadda aka aikata wanda suka saba, ba su gani suka yi ba, mu kuma labari. To da wadda suka ganin duka ana musu wa ana musu gargaɗi, ba su ga yadda aka aikata ba. To kaifa ahlaknahum, ya muka halakar da su, wantaqamna minhum, muka ɗauki fansa a kansu, wadarabna, wato wadarabna lakum al-amsal, muka biga muku misalai da wayan a ce muku ga wayancan sun wuce, misali ne fa, wayancan sun wuce misali ne, su wane ma sun zo sun yi wa'azi misali ne, an halakar da Fir'auna da jama'arsa misalai ne. Ka gane cewa akwai ranar tana zuwa kai ma, in ba ma halaka irin ta Fir'auna ba, ai za a yi ma irin daidai taka wacce ta shafe ka ita za a ma, kuma kowace al'umma da irin azabtarwar da za a musu. Ai bayyana lakum al'amsal fi dunya, mun bayyana muku misalai a duniya, falam ta'tabiru, ba ku azantu ba, ba ku sanya lura kuka gane ba. To yanzu ne za ku ba da hamzari? Kuna ce in kun koma wai za ku gyara, za ku zama mutanen kware, za ku yi biyayya wa Allah. Gashi an muku wa'azi a duniya, an muku gargaɗe, an karanta Alqur'ani, an karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dare da rana, safiya da maraice, mun ji wa'azi ta kowane irin sashi, amma kun bijire, kun taurin kai, ku ce kuma yanzu kuna so ku koma. Sai Allah ya ce waqad
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Allah ya ce wa qad makaru makrahum, haƙiƙa sun yi makircin su, makirci ma'ana sun kulla makirci irin yadda suka ga dama. Ay makaru al mushrikuna bir rasuli wa bil mu'minina, mushrikai sun shirya makirci wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da masu imani. Yau duk wani mai imani da zaka ga an cutar da shi ba dan komai ba fa, saboda wai ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zai yi addini. To don haka ya za a yi in ka riƙe addini sau da kafa kafiri ya soka? Ya mushriki zai soka? Ka riga ka riƙe addini, baka da ranar soyayya gare shi. Duk yadda kake gani yana yaƙe ma baki, ƙarya ce kawai, ba yadda zai ya soka. Allah ya sauwaka. Ai hina aradu qatlahu, yayin da suka yi nufin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inda Allahi makar, duk makircin da suka kulla Allah yana kallon su, yana ganin su, ya san abin da suke kullawa. Ai wa inda Allahi jaza'u hadzal makar, a wajen Allah sakamakon wannan makirci yake yi. Fa innahu Muhitun bihim, Allah yana kewaye da su, ya san duk abin da suke yi. Wa yamku wa bi makarihim, da kuma makilcin da suke kullawa. Ka shiga cikin duhu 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 ma, in zaka shiga ka buya, in ka kulla makilci Allah yana ganin ka. In wanda ka kullawa bai sani ba, shi Allah yana ganin ka. Shi kuma shine mai kare shi, kuma zai iya kare shi. An kare manzon Allah da dama, wurare da dama. Saboda me? Saboda shirya masa aka yi ba da manufa ba. Makilcin da aka kulla ko a garin na an yi irinsa ko ba yi ba? An shirya makilci, an taso za a auka mutane ba tare da sanin su, Allah ya mai da mai makilcin gare su. To haka yake, kafirai ko da yaushe suna kullawa. Shi fa kullum tanadinsa da manufarsa, kullum kar ya ga ana addini a bayan ƙasa, kullum kar ya ga mai addini na addini. Manufarsa ya halaka mutane kawai, a ce shi kaɗai yake rayuwa. Kaga ko ba zai taɓa yiwuwa ba. Tunda Allah ya yi duniya, ya kuma halicce ku tare, ya zannar da ku guri ɗaya, to komin makircin mai makirci dole zai ganka, ba yadda ya iya da kai. A kashe wadda za a kashe, wadda dai zai rayu yana nan. Ko ana muzuru ana shaho, wai in ji ainihin Hausawa, wai zakaran da Allah ya nufe shi da cara sai ya yi, ba yadda ka iya da shi. Wani ma ya girma gidan Fir'auna, in dai tsabar kafirci da makirci da iya shege da tsiya, wa ya kai shi? Amma Annabi Musa ina ya girma? A gidansa ya tashi. Ashe kenan ka san in kin addini ne da kin masu addini, sai dai a yi koyi da shi, sai su zama jikokin ɗalibansa ma, ko ɗaliban jikokinsa, ba ma ɗalibansa ba. Amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kare wanda ya kare ɗin, kuma dalilin nasa Allah ya gushewar mulkin, aka halakar da shi, ya wuce. Allah ya ce wa in kana makaruhum latazulu minhu aljibal, ko da makircin nasu ya kai zai ture duwatsu, ma'ana saboda girma da tsawo ya kai ainihin tudun dutse, Allah yana iya zare shi. Ai wa in kana makaruhum min alquwwati, ko da makircin su wajen ƙarfi ya kai, wa ta'thir, da tasiri, hatta la yu'addi ila zawalil jibali, har ya kai zuwa ga ainihin ba zai ainihin gusar da duwatsu ba, walakin Allah asama wa waqafa minhu, Allah ya kare shi kuma ya dakatar da wannan makirci, bai same su ba. Sai Allah ya ce fala tasabanna
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله. إن الله عزيز ذو انتقام.
Allah ya ce fala tasabanna Allah, karfa kazaci Allah madaukakin sarki mukhlifa wa'adahu rusula, wai zai saba wa manzanni alƙawarin da ya musu na cewa zai taimake su, zai ainihin ɗaukaka addinin da suka zo da shi. Allah baya saba alƙawari. Ai ko mutum mutumin kirki ne ma ana cewa ne baya saba alƙawari ko bare kuma Allah madaukakin sarki a ce zai saba alƙawari, Allah baya wannan. Ai la walu la tazannanna ayyuhal muqatib, ya kai abokin magana, karka zaci cewa annallaha yukhlifu rusulahu ma wa'adahum bihi minan nasr, Allah zai saba wa manzanni abin da ya musu alƙawari na taimaka musu na cin nasara. Wa akazi zalimin almukazzibina, kar ka zaci cewa wato zai saba alƙawarin da ya na kama waɗanda suke azzalumai kuma waɗanda suke masu ƙaryata abin nan, masu ƙaryata abin nan manzanni din. Don ku inna Allaha azizun, Allah mabuwayi ne, zuntiqab, mai ƙarfi ne wajen ɗaukar fansa. Allah yana da ikon wannan. Amma za ka ga ɗan adam yana aikata abin da yake so, yayi abin da ya sha, yayi ma sha'a, ya sha abin da ya so, yayi tsiyar da ya ga dama, an zuba masa ido. Allah ya ƙyale shi, talala mai kamar sake. Akwai ranar ƙin dillanci, kamar ranar da su waɗannan da muka karanta baya za ta zo, suna ba da hamzarin su wai an basu sun dawo duniya, yanzu ba za su sake ba, za su zama mutanen ƙwarai. Lokacin da wato za a faɗa kuma ba amfani za ta yi ba. Nan duniya ake ji a gyara, nan duniya ake ji a yi, in aka yi abin da Allah ya yarda da shi sai a samu sakamako ranar tashin alƙiyama. Don an riga an je lahira, babu maganan wani aiki, babu wani ainihin istighfari, ba abin da za a aikata yanzu. An riga an gama aiki, za a je a karɓi sakamako. Ai innahu ta'ala ghalibun, Allah madaukakin sarki marinjayi ne, la yu'jizuhu shay'an muntaqimun, ɗaukar fansa ba ta ainihin gajiya masa, ma'ana ya iya ɗaukanta.
Mimman asahu, ga duk wanda ya saba wa Allah madaukakin sarki. Yawma tubaddalu al-ard.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ya ce yawma, ranar da, tubaddalu al-ard ghayra ardan ghayra al-ard ko was samawati, ranar da za a canja ƙasa, ba wannan ƙasa da muke kanta ba, haka nan kuma a canja sama, ba saman nan ba, saman duk za su kekkece, duk su rushe, wa'yancan sabi za a yi. Wannan ƙasa da muke kai ba kanta za a mana hisabi ba, ta ƙasanta za a mana, duk naɗe su za a yi yadda kake naɗe tabarmar gidanka ka jingine, haka za a jingine su. Allah zai kawo sabuwar ƙasa ne wadda ba wadda ya taɓa taka ta, ba wadda ya taɓa fitsari a kanta, ba wadda ya taɓa kashi a kanta, ba wadda ya taɓa saɓawa Allah a kanta, ba wadda ya duk wani abu a kanta, ita za a shimfiɗa a yi hisabi. Ayyan taqimu min a'da'ihi yawmal jaza, Allah zai ɗau fansa ga maƙiya ranar sakamako. Yawma tubaddilu hazihi al-ard ardan ukhra, ranar da za a canja wannan ƙasa da wata ƙasa ta daban. Wata tabaddalu samawat, samman ma gaba ɗaya a canja su, samawatin ukhra, a kawo wasu samai ba wayannan ba. Abu Mas'udu yake cewa tubaddalu al-ard bi ardin, za a canja ƙasa da ƙasa, kal fiddati naqiyatan, kamar dai azurfa wacce take wankakkiya fes, za a kawo tana haske, tana da walwalarta. Lam yasfaku fiha damu, wadda ba taɓa zubar da jini ba, da jini halattaccen da wadda bai halatta ba. Wane ne jini halattacce? Jinin da za a yanka dabba don ci, don wani abu ko, ai kaga halattacce ne, da kuma haramtacce da za a yanka din, wadda za a kashe al'umma, a zubar da jinanin al'umma, a ci mutuncin al'umma, a yi kace-kace da ainihin al'umma dan zalunci da sauransu. To dukka dai wannan ƙasa babu shi a kanta. Walam ya'mal alaiha khati'atan, kuskure ma ba taɓa yi akan wannan ƙasar ba. Irin ta ce za a kawo a shimfiɗa ta, sannan a yi mai a ainihin yi hisabi a kanta. Allah ya ce wa barazu lillahi alwahidil qahhar. Kaf ɗinmu za mu tafi zuwa ga wato Allah Maɗaukakin sarki wanda yake guda ɗaya mai ƙarfi. Ai kharajatil khala'iqu jami'an, mutane za su fita gaba ɗayansu min quburihim, daga kaburburansu. Ma'lumun maslu amama ahkumu hakimina, ma'ana za su tafi gaban wato mafi hukunci masu hukunci. La yastarhahum satirun, babu wani abin da zai ɓuya musu. Wala yuqihim waqin, ba wani mai aukuwa da zai auka musu. Laisu fi duru amina fi darihim wala fi quburihim, su ba a gidajensu ba, su ba a ainihin kaburburansu ba. Saka mai wuya kenan. Wa inna ma hum fi ardil mahshar amama al-wahid al-qahhar. Kaga ba sa gida, ba sa kabari, suna ina? Suna gaban Ubangiji wanda yake ainihin wanda yake guda ɗaya, wanda yake mai ƙarfi. Wataral mujrimina.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
Na'am, Allah ya ce wataral mujrimina, a ranar zaka ga masu laifi, yawma izin, a ranar zaka ga waɗanda suke masu laifi, muqarrarina fil asfar, an ɗaure su a cikin ukumma, cikin dabaibayu, an ɗaure su da shi. Ai wa fi zalikal yawmir rahib, a wannan rana wacce take ta firgita, tubsirul mujrimina, zaka ga masu laifi, mushaddidina, an daddaure su, ma shayatinihim alquyud, tare da ainihin wato shaidanunsu an daure su da dabaibai, wal aghlal, da uqumma an sanya musu. Imamu Tabari yake cewa ai muqarranatun aidihim wa arjulihim ila riqabihim, an ɗauki hannayensu an haɗa da ainihin sawayensu zuwa ga wuyayensu. Kai ɗaurin ma ɗaurin huhun goro kenan. An ɗau hannu, an ɗau ƙafa, an dunkule, an ɗaure a wuya. Kaga ba magana tafiya za a yi ba, ana takure. Bil asfad ay wa fil aghlali was salasil, za a ɗaure su da ukumma da sarƙa, suna na an ɗaure su. Sarabilihim ko sarabiluhum.
سرابيلهم سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Sarabiluhum min qatran, a ranar wato wandunansu, tufafinsu da suka sanya, wato na narkakkiyar dalma ce za a sanya musu, wacce take tana ƙona su amma ba yadda za su cire. Ay siyabuhum allati yalbisunaha, tufafinsu da za su ɗaura a ran nan, min qitranin wa hiya maddatun yasra'u fiha ishti'arun nar, wanda wuta ne yake tashi a jikinsu, yana ƙona su, yana jikinsu. Sannan taghali ko tadhillu biha al-iblu al-jarabi fa yahriqu jarba biharrihi, yana ƙona su kuma da ainihin ƙunarsa. Allah ya ce don me? Liyaji a wata gisha dai tukun ko?
ليجزي الله كل نفس ما كسبت. إن الله سريع الحساب.
Madalla ya ce wata gasha wujuhukumun nar, sannan fuskar su kuma wuta ta lulluɓe ta, wuta tana tashi. Kenan ba za ka ga mutum ka gane shi ba ma, fiskar wuta na bal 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 a tashi, tana tashi. Ay ta'aluha wa tahidu biha nar, ta ɗaukaka akan fiskar kuma ta kewaye ta da wuta gaba ɗaya. Me yasa aka musu wannan? Wannan jaza'al makari wal istikbar. Dalilin da yasa aka musu wannan shine sakamakon ainihin makirci da suka kulla da kuma girman kai. Ka san in mutum yana da girman kai, har abada ba zai zama mutumin kirki ba, saboda ba za ka gaya masa gaskiya ya ji ba. Shi yana ga ya fi ƙarfin ya ji gaskiya a bakin wani, sai dai wani. To kaga har abada ba shi ba zama shi ne. Allah ya tsare mu. Allah ya ce liyajzi Allahu kullu nafsin ma kasabat, ba don komai ba saboda kowace rai a saka mata da abin da ta aikata. Ai barazu yawmal qiyamati, za su fito ranar tashin alkiyama, li ahkamal hakimin, ga wanda yake mafi hukuncin masu hukunci, liyajzihimullahu ala a'mali, saboda Allah ya sakanta musu bisa ayyukansu. Almuhsin bi ihsani, wanda ya kyautata shi ma ba shi sakamakon sa kyautatacce, wal musii'u bi isa'atihi, wanda ya mummuna a ba shi sakamakon sa mummuna. Don ku inna Allaha sari'ul hisab, Allah madaukakin sarki mai gaggawan yin hisabi ne. Shi babu lokacin da zaka tsaya kana lissafin, to wane da wane ku zo a gama da ku sai ku tafi, wane da wane ku zo sai a gama da su sai su tafi. A'a, lokaci guda ne, kamar kyaftawar ido Allah ya gama. Don ku shi dama aikinsa fa'alun lima yurid, ko kun fayakun, duk abin da zai aikata lokaci guda ne, kasance sai abin ya kasance. Ai la yashghiluhu sha'anu an sha'anin, shi Allah babu wani abu da zai shigaltar da shi gabarin wani. Yanzu mu ba gashi nan muna zanne ba, ai mun shagala da wannan, akwai wani aikin kuma yana can, sai mun tashi sai mu yi shi watakila, ko ba haka ba ne? To Allah shi ba haka ba ne. Amma kai kana yin har timetable za ka yi kai, to yanzu gobe da safe in na tashi in je guri kaza, in na gama in yi kaza, in na gama in yi kaza, yinin gaba ɗaya ka tsara masa irin tsarin da za ka yi, amma ba lokaci guda ba. To shi kuma Allah lokaci guda ne. Karka ce kuma mutanen garin ku kawai za a yi wa, karka ce mutanen duniya da suke raye yanzu tun farkon halitta har zuwa ƙarshen ta, ba mu ba, nan gaba da waɗanda za su zo. To lokaci guda Allah zai yi hisabin. Farat lokaci guda sai a gama kawai, a ba wa kowa sakamakonsa. In an ba wa wanda zai shiga aljanna ya shiga, wanda za a shiga wuta ya shiga, Allah ya tsare mu. Sai ya ce kuma wato yuhasabu jami'ul khalqi fi ajalli ma yakunu min az-zamani. Yace Allah zai yi hisabi wa mutane halittu baki ɗaya a lokaci guda na ainihin zamani, fi miqdari nisfu naharin, bai wuce ma gwargwadon rabin yini ba, min ayyami duniya fa, na duniya yake magana. Ka kinta ta yanzu daga ketowar alfijir zuwa faɗuwa awa nawa ne? In ya kai awa 12 misali, to a awa 6 Allah zai gama hisabin al'umma gaba ɗaya. Al'umma duka fa, halittu gaba ɗaya, ba halittun zamaninka ba, duk halitta da Allah ya yi a bayan ƙasa, da wacce take raye da wacce ta wuce kaf, Allah zai musu hisabi a lokaci rabin yini gaba ɗaya, bai wuce rabin yini na yinin duniya ba. Kama waradahul athar, kamar yadda athar ya zo da shi. Hadha balagun linnasi.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Allah ya ce wannan fahaza balagun linnasi, wannan ida sako ne, sako ne zuwa ga al'umma. Ai haza qur'an, wannan alqur'ani balagun li jami'il khalqi, ida sako ne ga dukkan halittu baki ɗaya, min insin wa jan, da mutum da aljanu. Anzira litablighuhum bima fihi, an ainihin saukar da shi ne don a ida musu abin da yake cikinsa, min fununil ibra, na fannoni na lura, wal izam, da kuma ainihin girma. Ba don komai ba, liyunziru bi, don su gargadu da alqur'ani, a gaya musu kaza wanda ya du zai shiga wuta, kaza in kai ga bala'in da zai same ka. Ay likayyun sihuna bihi, don a musu wa'azi da shi, wato a musu nasiha. Wa yukawwifu, a tsoratar da su, min iqabillahi, daga azabar Allah da za ta samu duk wanda ya saba wa Allah. Wal ya'lamu, kuma dan su san, annama huwa ilahun wahid, su sani cewa fa abun bauta guda ɗaya ne, shine Allah. Ai walikai yatahaqqaqu bima fihi, don su tabbatar da abun da yake cikin sa, min ad-dala'il alwadiha, na hujjoji waɗanda suke ainihin bayyanannu, wal barahinil qati'a, da hujjoji masu yanke hanzari. Da zarar an gaya ma inda Allah ya ce, magana ta kare, ba wani abun da ya rage wa ɗan adam, ko kai ko ka bari. In kai ka rabauta, in ba kai ba wuta tana jira. Allah ya kare mu. Ala annahu ta'ala wahidun ahad, cewa Allah madaukakin sarki shine shi kadai, fardus samad, wanda yake guda ɗaya abun nufi da buƙata. Kowa ya tashi, Allah ba ni, Allah mini kaza, Allah mini kaza, da musulmai da muminai da shaidanu da addakaru da 'yan iska da kowa halittacce Allah yake miƙa biyan bukatarsa da shi, ko ba haka ba ne? Wanda zai cuci wani ma har yayi addu'a, Allah ka biya min buƙata, ko bai? Barawo in zai yi sammako shi ma watakila sai ya ce Allah ya biya masa buƙata. Ɗan kasuwa in zai fita wajen kasuwancin sai ce Allah ya biya min buƙata. Kowa da abin da yake nema sai ya roƙi Allah ya biya masa buƙata. Sannan sai Allah ya ce wal yadhakkara ulul albab, kuma an sauko da alqur'ani dan waɗanda suke masu tsantsar hankali su wa'azantu. Ashe duk wanda za a yi wa'azi bai gane ba, mahaukaci ne, ba shi da hankali. Mai wa'azantuwa ya ji cewa Allah ya ce yi kaza ya yi, bar kaza ya bari, to shi Allah ya wa kyakkyawan hankali. Amma in kaga mutum ana wa'azi yana ƙara kangarewa a dokokin Allah, ana wa'azi yana ma sha'ansa, ana wa'azi yana yin abin da ya ga dama, to hankalin bai gama cika ba. In ka sa shi cikin taɓaɓɓu ba kai laifi ba a wajen Allah Maɗaukakin sarki, saboda wa'azi da ake da alƙur'ani ana yi wa masu hankali. Ai liyatta'izu bi hadha alquran, don su wa'azantu da wannan alqur'ani, ashabul uqulus salima, kaji ko? Ma'abuta hankali kubutacce su ne suke ainihin su wa'azantu. Ai wa humus su'ada, su ne waɗanda suke masu rabauta, ahalun nahyi was salahi, waɗanda suke ahali na in an yi hani su hannu, in an ce a kyautata kaza su kyautata, waɗannan da su ake magana. Allah ya sa mu dace. Wannan sura ta ƙare, sai sabuwar sura. Abinda muka faɗa cikin waccan muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada, kusakurai in sun auku muna roƙon Allah ya yafe mana. Sura ta gaba ana kiranta Suratul Hijr. Ita wannan sura a Makka aka saukar da ita. Wa ayatuha 79 wa tis'un, tana da ayoyi 99. Suratul Hijr min suwaril Makkiya, ita surar Hijr tana daga cikin surorin da aka saukar a Makka. Allati tastahdifu maqasidul asasiyya, wacce take ainihin wato nufi da tushe wadda yake na ko manufofi na kisoshi waɗanda suke na asali. Li aqidatil islamiyya, saboda aqida wacce take ta musulunci, alwahdaniyya, ta ta Allah. Annubuwa tana magana akan annabci, alba'thu akwai tashi, wal jaza'u akwai sakamako, wa mahrumus wa mahawris sura wato yaduru haula masari'id duggat, kuma ita wannan sura tana kewayawa ne a daura da waɗanda suke masu ɗagawa, wal mukazzibina, da waɗanda suke ƙaryatawa, li rusulillah, Ga manzannin Allah maɗaukin sarki, fi shattal azmani wal usul, a ainihin wurare daban-daban na zamunna da kuma wato mu ce zamani da kuma ainihin usul, shi ma duk dai zamuna ne. Walihada ibtada'at sura bil inzari, don haka ita sura da ta fara magana sai ta fara da gargaɗi wa tahdidi, da iyakancewa, mulaffa'an bi zilli min at-tahwil, ta tattaro kuma abubuwa waɗanda suke na ainihin canjawa, na ainihin ba da lada ko ba da sakamako mai kyau, wal wa'idi, da narkon azaba. Rubbama ta yiwu yawaddu allazina kafaru, waɗanda suka kafirta su yi burin za su zanto mutanen ƙwarai, law kanu muslimina, a ce ma da sun tafi sun zama musulmai mana. Zarhum, kabassu, ya'kulu wa yatamatta'u, su ci su sha, wa yulhihimul amalu, wato burace burace ya ɗauke su, fa sawfa ya'lamuna, Allah ya ce da sannu za su sani nan gaba. Uridati sura li da'watil anbiya, an bijiro da wannan sura ga kira na annabawa, wa bayyanat mawqifu ahli shaqawa wa dalala, ta bayyana mana matsayi na waɗanda suke shaqiyai da batattu, minar rusulil kiram, daga manzanni waɗanda suke ainihin masu karamci, wato ainihin shaqiyanci da suka musu da kuma nuna su batattu ne sun bi bata. Fama min nabiyyin illa sakira minhu qaumuhu dalluna, babu annabin da zai zo a bayan ƙasa face batattun da suke zamaninsa sun masa izgilanci iya son ransu. Wannan kuma har da yanzu ana yi aiko, ana wa'azi wani yana ƙarya ne, kana wa'azi wani yana dariya, kaje yana ce kaza kaza, shi ma bai samu ba ne dai, ya samu zai yi kaza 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 kaza. Allah ya sauwa. Yace min ladun bi'isati shaykhul anbiya Nuhu alaihi salam, tun taso dattijon malamin a dattijon annabawan nan, wato shine annabi Nuhu alaihi salam, ila bi'isati khatimir mursalina, har zuwa aiko saƙon wanda yake cikamakin annabawa shine wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa qad bayyanat as-sura, tabbas ita wannan sura ta bayyana anna hadhihi sunnatul mukaddibina, wannan sunna ce ta masu ƙaryatawa, fi kulli zamanin wahinin, cikin kowane zamani da lokaci. Wala qad arsalna min qablika min shiya'il awwalina, haƙiƙa mun aika gabanninka daga cikin dukkan wasu ainihin al'umomi waɗanda suka gabace ka. Wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'una, babu wani annabi da za mu aiko a bayan ƙasa face sun zo suna masa izgilanci. Wa uridatis sura ila ayatil bahira, ita wannan sura an bijirota da ayoyi waɗanda suke bayyanannu, al-mu'annasatu fi safahati hadhihi al-kaunul ajiba, ainihin lokaci wanda yake na wannan ainihin kasantattu waɗanda suke na ban mamaki, alladhi yantiqu bi atharil yadi al-mubtadi'a, da wanda zai furuci da ainihin alamu na hannaye wadda aka kirkira, wa yashhadu bi jalali azamatil khaliqil kabir, sannan kuma zai ba da shaida akan me wato mai girma wanda yake maɗaukaki, mahalici wanda yake mai girma. Bada'a bi mashhadi sama'i, ta fara da abin da ya shafi wato shaidar da sama, fa mashhadul ard, da abin da ƙasa take shaidarwa, wa mashhadur riyahi al lawaqihi, da ainihin abin da iska za ta ba da shaida, fa mashhadil hayati wal mauti, da kuma abin da ya shafi shaida na rayuwa da mutuwa baki ɗaya, fa mashhadil hashari wan nashari, ga kuma ainihin halartowa na abin da ya shafi tara al'umma da watsa littattafai, ma'ana kowa a bashi littafinsa. Wa kullaha natiqatun bi azamatillahi wa jalalihi, dukkansu suna furuci da ainihin girman Allah da ɗaukakarsa. Wa shahidatun bi wahdaniyatihi, kuma suna ba da shaida akan kadaituwar Allah madaukakin sarki wa qudratihi da ikonsa. Wa laqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyana halin nazirin, tabbas Allah madaukakin sarki ya halicci sama, ya mata hanyoyi, muka ƙawata ta da ainihin taurari ga duk mai kallo. Wa hafaznaha, muka kiyaye ta min wa hafizna, muka kiyaye ta wato min kulli shaytanin rajim, muka kare ta daga ainihin dukkan wani shaytani wanda yake la'antacce, wanda Allah ya la'ance shi. Wa uridatis sura ila qissatil bashariyya al-kubra, sannan kuma ita wannan sura ta bijiro da kissa Ta ainihin ɗan adam mai girma, ai qissatu hadai wa dalal, akwai kissa ta shari'a, akwai kuma wacce take taɓata. Mumathilatun fi khalqi Adam, amma na misali da halittar Annabi Adam alaihi salam, wa aduwwuhu ladudun Iblisu la'im, da kuma ainihin wanda yake maƙiyansa mai tsananin ƙiyayya shine Iblis la'antacce. Wa ma jara min sujudil mala'ikati li Adam, da abin da ya gudana na sujjadar da mala'iku suka yi wa Annabi Adam, wastikbaru Iblis, da girman kai da Iblisu ya nuna ani sujudi, ga barin sujjada, wa atiraduhu ala amrillah, yayi fito na fito da umarnin Allah, wa ta'awadahu lizurriyyati Adam, kuma yayi alƙawari wa zurriyar Adam cewa wa id qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Allah ya ce ka tuna musu lokacin da wato Ubangijinka ya ce zai halicci, ka gaya waɗanda suke mala'iku, zai halicci wani ɗan adam wadda za a halicce shi daga ainihin yumɓu wadda yake mai ƙara. Wa min qissati Adam tantaqilu suratu ila qissati ba'dul anbiya. Daga kissar Annabi Adam ita wannan sura za ta cirata zuwa ga kissoshin sashin wasu annabawa, ba don komai ba, tasliyatan li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, don a rarashi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za a gaya masa annabawan can sun yi wa'azi, ga abin da mutanensu suka faɗa, ko wannan ma yayi, ga abin da suka gaya masa, ga abin da ya same su. To ashe annabi ana gaya masa na ɗagan mo ka tsaya, za ka ɗauki abubuwa da dama. Kaga in aka gaya wa mutum ya shirya, ai ya san irin tsayuwar da zai yi, ko ba haka ba ne? Yawwa, ya san irin tsayuwar da zai yi. Ya fi a zuwa same ka kana tsaye kawai baka tsaya mai kyau ba, an gaje ka. Amma aka ce ma to akwai abin da zai zo ya yi karo da kai, kaga za ka tsaya, ka jefa kafa ɗaya nan, ka tsaya nan, ka tokare sosai, ka inda gurin jingina ma ka zo ka jingina, ko? To kusan haka ake gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan aiki da za a baka fa akwai annabawan da suka gabata sun sha wahala, an zage su, an gaya musu kaza, an musu kaza, an musu kaza, yana zuwa. Don haka ana rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa tasbitan liqalbihi ash-sharif, don a tabbatar da zuciyarsa wacce take madaukakiya, li'alla yatasarraba ilaihi wato yayi isu wa qanut, don kar ya juya zuwa ga ainihin ebe tsammani daga Allah subhanahu wata'ala, ya sani Allah zai taimake shi. Kaga kafin a zo a jarrabe shi da jarrabawar, ya san cewa jarrabawar ta zo, don kar ya zanto jarrabawar ta zo ya ji bai ji daɗi a ransa ba, wataƙila ko ya ja da baya ko. To sai aka gaya masa annabi wane ma abu kaza ya faru, annabi wane ma abu kaza ya faru, kuma ga yadda al'amarin ya kasance, kuma ga yadda aka gaya masa, ga yadda aka yi da wadda suka gaya masa, ga yadda ya da wadda suka amsa masa, ga yadda aka masa. Kaga magana ta ƙare. Da haka ashe kenan sai shirya shiri mai kyau wadda duk abin da ya zo masa ya san zai zo masa. Sannan fatazkuru qissatu Lutin, za ta ambata mana kissar Annabi Lutu, wa Shu'aibu da Shu'aibu, wa Salihu da Salihu alaihim assalam, amincin Allah ya tabbata gare su. Wa muhallu wa mahallu bi aqwamihim wa ma halla bi aqwamihim mukazzibina, da abin da ya sauka, ma'ana ya fada ya aukawa waɗanda suka zanto masu ƙaryata shi. Wa taktimu suratul karima, wannan sura za ta rufe ƙarshenta bi tazkirir rusul ko rasul sallallahu alaihi wasallam, za a tunatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bin ni'matil uzma alaihi, irin ni'imar da aka masa wacce take mai girma, bi inzal hazar kitab al-majid al-mu'jiz, da saukar da wannan littafi mai girma wanda ya zanto buwaye gagara misali, wanda duk zai ce zai yi abin da Alƙur'ani zai yi bai isa ba, wanda zai kawo wani abu kwatankwacin Alƙur'ani bai isa ba. Kaga ya zanto aziz, kitabun azizun a'jazan nasu kullum, littafi ne wato mai gajiyarwa, ya gajiyar da dukkan al'umma, ba wanda ya isa yi abin da ya zo da shi. Sannan wata amurhu bisabari, ƙarshe tana ainihin umurta Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin haƙuri, wasalwani alama yalqahum, wato da kuma rarrashinsa bisa ga abin da zai sadu da shi min azal mushrikina, daga cutarwa ta mushrikai.
Wa tabshirahu, da albishir da za a bashi bi qurbin nasari lahu walil mu'minina, sannan da kusantar nasara da zai ci da shi da masu imani. Wala qad atainaka sab'an min al-masani wal qur'anil azim. Tabbas mun baka bakwai abun maimaitawa da kuma alqur'ani, wato wanda yake mai girma. Ka ila akhir suratul karima, har zuwa ƙarshen wannan sura mai daraja. Ubangiji ya fara ce mana, sai da kuka bani na fara, sai Allah ya taimake mu. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu, za mu tashi daga farkon sura. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sanya albarka. Kusakure muna roƙon Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka rigaye mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka kare mu da lafiya da imani, ka ba mu ikon bautata maka da lafiyar da ka ba mu. Allah, muna roƙonka wannan gari da muke ciki, karamar hukuma, jiha, ƙasa baki ɗaya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu sanya fitina cikin al'umma, Allah ka fi mu sanin su. Masu gyaruwa, Allah ka gyara mana su. Wayanda ba za su gyaru ba, Allah ka mai da musibar su da bala'in su a kansu. Ƴan kasuwanmu, manomanmu, masu sana'ar hannu, duk wani wanda yake ƙoƙarin neman abin da ya halatta don taimakawa kansa da iyalansa da iyayensa, Allah ka yassare ka hore. Wayanda suke nema ta hanyar da bata dace ba, Allah ka gyara zukatansu. Wayanda ba za su gyaru ba, Allah ka tsare mu daga sharrinsu. Allahumma inna nas'aluka khayra ad-dunya wal akhirah wa na'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa amalin la yurfa wa du'a'un la yustajabu lahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anta al-afu tuhibbul afwa fa'fu anna waghfir lana ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka khayra ad-dunya wal akhirah. اللهم باعد بيننا وبين معصيتنا كما باعدت بين الثرى والثريا. لا حول لنا ولا قوة إلا بالله.